Wani uba wanda ya yi wa 'yarsa fyaɗe har ya kai ga ya mata ciki. Wannan yarinya tana da shekara 16. Wannan uba ya yi amfani da wannan dama wurin nuna wa 'yarsa cewa ai ke ba 'yata ba ne. Lokacin da 'yar ta ki, ta ce, "Ya babana za ka yi min haka?" Sai ya ce mata, "A'a, ai ke ba 'yata ba ne, mamarki shegiya ta haife ki, ni na girmar da ke, saboda haka zan iya yi duk wani abu da ke." Haka dai ya samu ya lalime wannan yarinya, yana amfani da ita tsawon lokaci har ma ta kai ga wani yanayi na girma har ta yi ciki.
Kamar yadda kun ka sani cewa kula da 'ya'ya, cin su, shan su da kuma suturar su, har ma da kula da makarantarsu ya ta'allaka ne ga iyayenmu. Amma a nan ba haka ba. Domin kuwa a nan wani uba aka samu ya ɗirka wa 'yarsa 'yar shekara 16 ciki.
Ni Umar Alhaji Mustapha, wannan abu Allah ne ya kaddara, ina neman a yi mun afuwa ko ma wace iri. Wannan afuwa nake nema, yanda kowane iri ya kasance yana neman a mun afuwa. Kuskure ya riga ya tace kuma mamanta mun rabu tun ya 2000, mun rabu da ita tana ciki, bata girma a gidana ba. Bayan shekara 16 aka kawo min gidana, tana yawace yawace, na kasa yin control nata ne, wannan taki ne, wannan taki, tana zuwa gurare daban-daban. Kuma ko 'yan anguwa suna da shaida akan irin wannan halayen nata. Yana da sauran yara, ba haka ne halayensu ba. Kuma akan ni matsayin ubansu, kuma haka Allah ya kasance, duk abin da Allah ya kasance haka ya faru. Wa man kadalla haka kadrihi.
Tun yaushe wannan abin ya fara faruwa tsakanin ku?
Last December, 6 months ago, last December shine abin da na sani, tun daga December.
Tun daga nan kuma abin sai ci gaba da faruwa?
A'a, bai faru ba, bai faru ba. Tunda ta ga matsalanta, muna neman mafita ne, muna neman mafita ne har ya zo ya kasance ga haka haka.
Me yasa ka nemi a zub da cikin, ganin cewa kai kuma yarka ce?
Ni abin da ya sa ni ban ce a zub da ciki ba, zub da ciki kisan kai ne. Bana daga cikin harkan kisan kai. Dalilin da ma abun ya kawo haka, sun nema na ce ba zai yi ba, sun nema ba zai yi ba. In ku za ku yi da kanku, ni mai ya ba ku kuɗi ne ku je ku yi, amma ni ba zan yi an ɗauka da wainiya na yi haka ba. In kun nemi kuɗi zan yi an ba ku, ku ne mata, ku kuka san abun ku, amma ni ba na ciki.
Dama kana yin wannan aikin ne ko
Ni ban taba yi ba, kuma ban taba wannan ba, taba samu na da irin wannan halin ba. Ina da sama da shekara kusan 30 a garin nan, ba wanda ya taba kawo ni ko police station ban taba zuwa ba akan kowanne irin case.
To kai me baka sha'awa kan neman yarka?
Eh to, anan da abu kuskure ne, kuskure ne ya riga ya faru, kuskure ya riga ya faru. Gaskiyan abun kuskure ne, kuskure ne kawai, kuskure ne kawai.
Fatima Umar ita ce diyar da mahaifinta ya ɗirka mata ciki. A zantawar da muka yi da ita, ta shaida mana ta yadda mahaifin nata ya fara lalata da ita.
Tun lokacin da aka kawo ni gidansa.
Yaushe aka kai ki gidan shi?
2015 aka kai ni gidansa.
2015.
Tun lokacin kuka fara?
Tun daga nan ya fara, kuma sa'an nan ya daina. Daga baya kuma sai ya fara wannan shekaran kenan.
Ok, dama ya fara tun 2015 din, sai ya zo ya daina, kuma sai kuma ya sake dawowa da iya wannan shekaran?
Eh.
Amma kin taba faɗa ma wani?
A'a, ban gaya wa kowa ba.
Sabida me?
Kawai ban gaya ma kowa ba saboda na ga ya daina.
Bai ce kar ki gaya kowa ba?
A daga baya da ya dawo ya ci gaba da yi, me yasa baki faɗa ba?
Eh, na ce zan faɗa kuma ya hana ni. Kuma na ga babata tana da hawan jini, ba na son abin da zai ɗaga mata hankali, shi yasa ban faɗa ba.
A cikin gidan naku yake miki ko kuma yana kai ki wani waje?
A cikin gida ne, ba inda yake kai ni.
Ba mutane ne a cikin gidan?
Akwai mutane.
Kuma mutane cikin gidan ba su sani ba?